A tambayo ga tambayoyi kamar haka. Tambaya na farko ya ce, "Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Please, what is the Islamic ruling on the person that eat food intentionally during the month of Ramadan while fasting?" This is ridiculous. How can someone eat food intentionally during the month of Ramadan? You are making a mockery of Islam. You are making a mockery of a pillar of Islam. Had it been it is unintentional or by a mistake or you have been forced to do that under duress. But someone should just intentionally break the fasting? Well, you are going to pay for kafara. You are going to expiate by after Ramadan, you are going to pay that one day and 60 days consecutively. You will fast 60 days. Though I know of some opinion of some scholars that it is only when you have an affair with your family that you are, during the month of Ramadan, when you have an intercourse, that you can do the kafara. But the opinion of the scholars regarding this, when you break fast intentionally, you must pay, you must expiate by fasting 60 days, 2 months consecutively with non-stop. This is the ruling of Islam. Question number two. Assalamu alaikum. Please, what is the standard of Salatul Tasbih? Salatul Tasbih, going by the different ways it comes, the narrations it comes from, it is authentic. It has many ways that it comes, I mean, as narrated by different Sahabas, different companions of the Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ta ce, Allah ya saka malam da mai jan karatu da ku masu kawo mana shirin da alkhairi, amin. Malam, idan mace ta yi mafarki, ita ma azuminta ya karye, sai ta yi wanka? A'a, mafarki baya karya azumi. Idan mutum ya yi mafarki baya karya azumi. Ko da kuwa mani ya fito a jikinsa, azuminsa yana nan, ballantana in ba abun da ya fito. In ma mani ya fito, sai dai kawai ta yi wankan janaba ko ya yi wankan janaba ya ci gaba da azuminsa. Amma mafarki baya karya azumi da domin ba shi ne ya ainihin cilasta kansa ya yi ba. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Rahmatullah. Jazakumullahu khair da wannan lectures, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah tambaya ta akan zakka ita ce, ni dai ban taɓa fidda zakka na gold ba sai bayan wannan wa'azin naka da na ji. So shine nake tambaya, zan fidda zakka sauran shekaru tun da na girma? Ɗaya kenan. Sannan kuma akwai kayan gwal ɗin shi ma yara, zan haɗa da ciki, zan haɗa da nawa gwal ɗin in haɗa, sai in duba nauyinsu in fidda musu zakka?
To
Shine tambaya ta.
Akwai? Yawa. To kun ji tambayar wannan baiwar Allah da ta yi shi a audio cewar tunda ba ta da ilimi a baya game da zakkar gold, sai da ta ji wannan wa'azi da aka yi a wannan shekara. To yanzu tambayar ta ita shine, shin za ta fitar da zakkar ne har shekarun da suka wuce a baya? Ansa shine a'a. Hukunci yana kama mutum ne daga lokacin da mutum ya san shi. Abin da ka yi a baya baka sani ba ya riga ya wuce. Hukunci yana kama ki ne daga yanzu da kika sani, ya zama dole ki fitar da zakka domin ya zama hujja a kanki in baki yi ba. Abu na biyu shine yaranki da kace kina da gold, suna da nasu gold, kina da shi, ko za ki haɗa duka da nasu da naki yi zakka guda ɗaya? A tambayan shine, tambayan da zan yi shine, shin wannan gold da suke na yaranki, wane irin ownership suke da shi? Domin akwai full ownership, akwai kuma subsequent one. Watan an ce full, ya kasance misali ba ana fatar mutum ya mutu ba, in an ce abu na wane ne, to ya kasance ko da zai mutu, wannan kayan ya shiga cikin kayan gadon da ya bari, za a gaje shi, baka da iko a kansa. Amma in ya kasance kawai an saya musu ne da sunansu, amma ba wai ana nufin nasu ba ne, gashi dai ku saka, duk sanda ga dama kina iya kwacewa ki sayar, ko kuma a'a, inda za a ce misali mutum yana da abu, in ya mutu sai a ce a'a, wannan ban da shi, aro na bashi, ko kuma ni na saya masa, to wannan ya zama daban. Idan ya kasance full ownership ne, nasu ne, ba ki da ta cewa a ciki, to su ba za ki hada da naki da nasu ba, Sai dai in nasun ya kai nisabi, a mai zakka tasa daban, in bai kai ba a ƙyale. In kuma naki ne, naki ya kai nisabi, ki mai zakka, in bai kai ba ki ƙyale. Duk da yake ce akwai malaman da suke ganin babu ma zancen nisabi akan gold, amma dai wanda suke ganin cewa sai ya kai nisabi sun fi ƙarfin hujja. So yanzu sai ki duba ki gani, shin mallakar na yaran nan naki mallaka ce cikakkiya, ko kuma mallaka ce wadda take temporary, wanda za ki iya kwacewa, za ki iya sayarwa? Ina fata kin fahimta. Wannan shi zai saka in mallaka ce temporary, ya zama kamar aro kika ba su kenan, ko kuma kina dama ki ƙwace, to wannan sai ki hada da naki ke zakka. Amma in nasu ne, to sai dai individually ki masu zakkarsu daban-daban. Fallahu a'la wa alam. Akwai wata tambaya?
Sannan kuma na uku, da Allah waye ya cancanci in na fidda zakar, misali in weight ɗin ɗaya ne na fidda zakar, na ce ga gold ɗin zan ɗauka in bayar, ko kuma zan iya bada kuɗi, kuɗin ma kuma wanda ba daga cikin wannan ba, kuɗi kawai a cikin account ɗina, in aka kiyasta min sai in ɗauki wannan kuɗin, kamar 10,000 ne kawai, in ɗauki 10,000 in bayar, me ya in bada worth ɗin gold ɗin?
Ai dama ba yanda za a yi ka ɗauki gold ka bayar, domin akwai gold ɗin da ya za a yi ka raba shi, ka cire 1 over 40 ɗinsa ka bayar. Abin da ake shi ne za a je a auna a kasuwa a ga nawa ya kama. Idan ya kama kamar misali miliyan 1, sai zama zakkar ta kama 25,000 kenan, misali nake bayarwa. To yanzu 25,000 za a gutsura gold ɗin 25,000 ne ko yaya? Kamar yadda kika ce, sai ki ɗauka in kina da wani kuɗi, sai ki masa zakka da wannan kuɗin, shikenan ki fitar da zakkarsa kin huta. In kuma babu, to sai dai ki bayar su masu gold ɗin su baki wanda ke da less price kenan, a samu a cire 25,000 ɗin a baki wanda ke ƙasa da wannan kuɗin na miliyan ɗayan, sai a cire 25,000 a baki 25,000 cash, a baki gold ɗin 975, sai ya zama shi kenan kin dawo da shi gida kin yi zakkarsa. Shi yasa aka ce lalle a dinga yin sana'a ko abubuwa da kaya don kada zakka ta cinye. So a kamar yadda kika ce, mafi kyau shine ki fitar da zakka da kuɗin da ke hannunki.
Yawa shine. Sannan kuma dan Allah malam, waye kamata ya cancanta ɗauka? Mutum ɗaya kawai zan ɗauka in ba wannan kuɗin, in ma suna da yawa, in ma ba su da yawa? Shine tambaya ta. Na gode.
To a zancen wanda ake ba kuɗi, ita watan hikimar zakka shine a ba mutum abin da zai amfane shi, ya kasance ya zama self reliant, ba zai sake kuma karɓar zakka ba. Kamar misali yanzu a ce ka fitar da miliyan 1, sai ka ɗebi wani ka bashi, ka ce gashi zakka ne, a je ya ta sana'a. Kaga daga nan ta yi kafin shekara shi ma ya fitar da zakka. Haka aka fi so. To amma a cikin halin da ake ciki a yanzu na wannan gaskiya dunkulewa a ba mutum ɗaya, wannan ba shawara ce ba, don mutane suna da buƙata, musamman wanda ke cikin halin kakanika na abincin da za su ci. So a irin wannan yanayi babu laifi ki gutsutsura gwargwadon hali ki ba mutane. Kuma kin san in za a bayar din, kowanne da gwargwadon yadda Allah ya ajiye shi. Akwai wanda 5,000 ma sun ishe shi ya ci gaba da jarinsa, akwai wanda sai 10,000, akwai wanda sai 20,000, akwai wanda sai miliyan 1, akwai wanda zai kai kila ma ya fi haka. So kowanne sai a duba a gani me za a bashi wanda zai amfane shi. Amma a yanzu yanayin da ake ciki da talaucin nan ya dami mutane da kuma wannan lockdown din da halin da ake ciki, shawara shine ki je ki raba wa bayin Allah wanda suke da buƙata, ko dai a IDP camps, ko kuma a kila ko a cikin ƙauyuka, ko kuma wanda kuke kusa. Direbobi suna nan, masu gadi suna nan, masu wanke mota suna nan, ainihin masu ban ruwan fulawa suna nan, masu dafa abinci suna nan, duk suna cikin wanda suke da haƙƙin a basu zakka. So ni shawara ta kenan, yanzu da yake al'amari ya riga ya nisa, ana cikin lalura, to ba sai an dunkule an ba mutum ɗaya ba, sai a duba a gani ya za a yi mutane su amfana. Amma in kin dunkule ma ki ba mutum ɗaya ɗin, matuƙar zai amfane shi ma fita zakka, wannan babu laifi. Fallahu a'la wa alam, Allah shine mafi sani. Alhuda wa tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma yassir fala tu'assir. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna na'udhu bika min coronavirus. Allahumma ihfazna wa hafaz أولادنا وحفظ زوجاتنا وأمهاتنا وذرياتنا ودولتنا ودولة ودول الإسلام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.